Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin na karɓan bashin ka ne a wajen wanda ka ba wa ya ƙi biyan ka, ko kuma mace ne kin ba wani mutumi bashi ya ƙi biyan ki. To wannan sirrin in har kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi sun hana ka sun ƙi biyan ka, kai wannan sirri za su dawo maka da bashin insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kin ba wani mutumi bashi ko kin ba wata mace bashi sun ƙi biyan ki, to ki amfani da wannan sirrin domin ki ga sun biya ki kayan ki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku wannan sirri, in har kana bin wani mutumi bashi ko kana bin wata mace bashi, ka yi ka yi ya biya ka yaƙi, ko ka yi ka yi ta biya ka taƙi, to kai wannan sirri insha Allahu shi da kansa ko ita da kanta za ta dawo ma da kuɗinka insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne kin ba wa wani namiji bashi ko kin ba wata mace bashi, kin yi kin yi su biya ki sun ƙi, to ki wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan sirri dukkan namiji da ka ba wa wani mutumi bashi na kuɗi ko ka bashi bashi na kayan kuɗi, ka yi ka yi ya biya ka yaƙi, ko kuma ka ba wa wata mace bashin kuɗi ko ka ba ta bashi na kayan kuɗi, ka yi ka yi sun ƙi biyan ka, to kai wannan sirri insha Allahu su da kansu duk wanda kake bi bashi shi da kansa ko ita da kanta za ta neme ka su biya ka kayan ka insha Allahu ta'ala. Haka ke ma mace in kin ba wani mutumi bashi na kuɗi ko kin bashi bashi na kayan kuɗi ko kin ba wata mace bashin kuɗi ko kin ba ta bashi na kayan kuɗi, to insha Allahu ki yi amfani da wannan sirri, mutum shi da kansa zai dawo miki da kayan ki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai kana bin wani mutumi bashi ya hana ka, to insha Allahu kai wannan sirri, ko kuma kana bin wata mace bashi ta hana ka, yi wannan sirri. Ko kuma mace ne ke kina bin wani bashi kin yi kin yi ya baki yaƙi, ko kuma kina bin wata mace bashi kin yi kin yi ta baki ta ƙi, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake yin sa shine, idan namiji kana so za ka yi don wanda yake kake bi bashi ya dawo ma da kayan ka ko don wanda kake bi bashi ya dawo ma da kayan ka, haka ke ma mace. To mutum da farko mutum zai samo tawada, zai samo alƙalami, zai samo farar takarda kamar yadda kuka ga an yi rubutun nan, to kuma haka za ku yi shi. To duk wanda kake bi bashi za ka saka sunansa ne a cikin abubuwa da aka buɗa guda biyun nan. Ka saka a na farko, ka saka a na biyu. Yauwa, in ma mace ne za ka saka sunanta a na farko, za ka saka sunanta a na biyu. Ke ma haka in namiji kike bi za ki sa sunansa a farko, za ki sa a na biyu. Haka in ma mace ne za ki sa sunanta a na farko, za ki sa a na gaba. To bayan mutum ya saka sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama layi. Idan ta zama layin nan sai mutum ya je ya ajiye ta. To mutum zai bari ne sai ƙarfe 1:30 na dare yayi. Idan ƙarfe 1:30 na dare yayi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma mutum ya karanta Fatiha ya karanta Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗauko wannan layar sai ya ɗaura ta a saman carbinsa.
To sai in namiji ne sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya ƙaharu da niyyar Allah wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai ya biya ni kuɗina ko ta biya ni kuɗina. Ke ma mace za ki yi da niyyar Allah zan yi ya ƙaharu da niyyar wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi, Allah ka hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai ya biya ni kuɗina ko ta biya ni kuɗina. Amma kayan kuɗin ne duk dai. To kullum mutum zai yi wuridin ya ƙaharun 3333, 3333 tsawon kwana 5, 3333 tsawon kwana 5. A rana ta shida mutum zai nemo jajayen zakaru manya guda uku, sai mutum ya zo ya yanka, sai ya gasa, sai ya yi sadaka. To in dai ka yi wannan sirrin akan wanda kake bi bashi ko wacce kake bi bashi, ke ma in kin yi akan wanda kike bi bashi ko wacce kike bi bashi, kai shi kana zaune ko kina zaune za ki ga wanda yake bi bashin ya dawo miki da kayanki. Saboda in dai ka yi wannan sirrin ko kin yi wannan sirrin, to mutum ba zai samu samun natsuwa da kwanciyar hankali ba har sai in ya dawo muku da kuɗinku in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin karɓan bashin ka ne a wajen wanda ka bawa ya hana ka mai ƙarfin gaske fa, ƙarfin nasa ya isa in sha Allahu.